بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 8 ga watan 12 shekara ta 2024, wanda ya daidai da ana ga 6 ne ga Jumada Ula shekara ta 1446, da muna gabatar da wannan sharhi na wannan littafi na Arkanus Sala, Shuruɗus Sala wa Arkaniha wa Wajibatiha. A karatunmu na baya mun gama abin da yake da alaƙa da zaman tahiya, wanda malam ya yi bayani sosai matuƙa, ya wasu bayani cin abin da yake na tauhidi ne. A yau malam yake cewa za mu tashi inda yake cewa ƙauluhu, faɗin asalin mai littafi ɗin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bi ma'ana bayan mutum ya gama tashahhud, at-tahiyyatu lillah har zuwa ƙarshe, to abin da zai biyo baya shine mai yin salati da salami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi malam yake cewa shine sai mutum mai yace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yace as-salatu min Allah thana'un ala 'abdihi fil mala'il a'la. Bima idan kace Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa salati, menene salatin bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Menene salatin Allah ga bawa kai? To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi bawan shi a can sama a fadan Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi bawa a wannan fada tashi mai tsarki da ɗaukaka. Yake cewa kama haka al-Bukhari fi sahihi an Abil Aliya, kama yadda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihin shi daga Abil Aliya, Allah ya mishi rahma. Qala, yake cewa salatullahi thana'uhu ala abdihi fil malil ala. Sallan Allah ga bawan shi, sallan Allah shine ya bi bawan shi a can fada ta ƙololuwa a sama kenan. Waƙila aka ce kuma ar-rahma salatullahi, waɗansu malamai suna ce sun tafi akan cewa ma'ana shine wannan Allah ya bawa rahama. To shine malamai yake cewa wasawabu al-awwal, Abul Ali yake cewa zance mafi inganci shine na farko, ma'anan Allah ya bawa salati shine ya yabe shi a fadan shi. To shine yake cewa wa minal mala'ika, sallan mala'iku ga bayi kuma fa shine al-istighfar, shine su nema wa bawa gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa bawa. Wa min al-adamiyyin addu'a, daga su kuma bayi kuma fa ɗan adam idan suka yi mutum salati shine me suna yi wa mutum addu'a ne. Bi ma'ana idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad, kaman kana addu'a ne, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To malam yake cewa ar-ruknu thalith, wanda yake sharhi kenan, yake ar-ruknu thalith ashara min arkanis sala, rukuni na 13 daga cikin rukunan sallah, Wanda shine me? As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa shine salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine rukuni na 13 daga cikin rukunan sallah. Wa afdalu kafiyatu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam as-salatu al-ibrahimiyya. Yake cewa mafificin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce sigar da ta zo mai wadda ake kiranta mai as-salatu al-ibrahimiyya, wanda zai kawo ta anan gaba. Yake cewa allati allama an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu iyaha inda su'alihim an kayfiyati as-salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabban shi ita yayin da suka tambaye shi yaya za su yi mishi salati sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa qad ja'at ala siyaghin muta'addida. Wannan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a sigogi mabambanta da yawa. Yace an jama'atin min as-sahaba, da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sarwaito waɗannan hadisai na yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Yake cewa afdaluha, mafificiyan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce alkalfiyatu allati jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam fiha bayna as-salati alaihi sallallahu alaihi wasallama wa ala wa alihi was salatu ala Ibrahim sallallahu alaihi wasallama wa alihi. Yake cewa mafificiyar siga ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati ita ce sigar da ta zo ga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, aka hada yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati da alayensa da kuma salati ga Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallama da alayensa. Yake cewa wannan siga ita ce mafi falala. Yake cewa fa fi sahihi al-Bukhari an Abdurrahman bin Abi Layla, yake cewa an rawaito a cikin sahih al-Bukhari daga Abdurrahman bin Abi Layla qal, yake cewa لقيني كعب بن عجرة فقال ألا أهدي لك هدية سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم. Yake cewa Abdurrahman bin Abi Layla yake cewa Ka'ab bin Ujra ya gamu da ni sai yake ce mini, shin ba zan baka wata kyauta ba? Shin ba zan baka wata kyauta mai daraja ba wacce na ji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Fa qultu bala, sai ya ce eh ina so. Fa ahdaha li, sai ya bani kyautarta. Fa qal, sai ya ce sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qulna ya Rasulullah kayfa as-salatu alaikum ahla al-bait fa inna Allah qad 'allamana kayfa nusallim. Qal قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كعب بن عجرة سيكي باوى عبد الرحمن بن أبي ليلى wannan hadiyya da ya ji ta daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa yake bashi labarin wannan hadiyya, wannan kyauta, yake cewa mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai muka ce, ya ma'aikin Allah, yaya za a yi muku sallah ya ku Ahlul Baiti? Bi ma'ana yaya za a yi muku sallah ya ku Ahlul Baiti? Fa inna Allah qad 'allamana kayfa nusallim. Domin me Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana yadda za mu sallama, yadda za mu muku sallama. Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qulu, yace ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سيما أكي صلى الله عليه وسلم Ya koya musu wannan siga ta salati gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala Allahu azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani mai girma: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allah da mala'ikun shi suna sallah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga al'ummar muminai, taron muminai, akan su yi salati da salami ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wa qad alima as-sahabatu radiyallahu anhum minhu kayfiyati as-salami alaihi bit-tashahhudi alladhi allamahum iyyahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Hakika sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun san yaya za su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama a tashahhudin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu. Wa fihi, ya zo a ciki: assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bi ma'ana a nan sallama ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu yadda za su yi mishi sallama a cikin tahiyya, shine assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malaka cewa fasaluhu an kayfiyatu salatu alaihi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka kuma tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya za su yi mishi salati. Fa ajabahum bis salati al-ibrahimiyya. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya amsa musu, ya koya musu yadda za su yi mishi salati da wannan salati da muka karanta, shine salatul Ibrahimiyya, wanda ya zo a ciki akwai aka hada yin salati ga manzon Allah da alayen shi, da kuma yin salati ga Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallama da alayen shi shi ma. To shine ita wacce sigar da muka karanta ita ake nufi da me idan ka ji an ce salatul Ibrahimiyya, to wannan siga da muka karanta ake nufi. Malaka ce qala Ibn Kathir fi tafsirihi fi tafsir hadhihi al-aya. Imam Ibn Kathir, Allah ya mishi rahma, ya faɗa game da tafsirin wannan aya: wa ma'ana qawluhum, ma'anan faɗin su, amma assalamu alayka faqad arafna. Haƙiƙa yi maka sallama mun riga mun sani. Huwa alladhi fi tashahhud alladhi kana yu'allimuhum iyyah, shine a cikin tahiyya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koyar da su, kama kana yu'allimuhum surata min alquran, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya musu sura daga cikin surorin alqur'ani. Wato wannan yana nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya wa sahabban shi tahiyya kamar yadda yake koya musu wata sura daga cikin surorin alqur'ani. Wa fihi, Ibn Kathir yake cewa ya zo a cikin tahiyya kenan: assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya zo a cikin tahiyya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu yi mishi sallama, shine assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa fi Musnad al-Imam Ahmad, ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, wa Mustadrak al-Hakim, da kuma Mustadrak al-Hakim, wa qal, yake cewa sahihun ala shart Muslim. Wannan ya inganta a bisa sharadin Imamu Muslim, Allah ya mishi rahma. Yake cewa wafaqahu adh-Dhahabi an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qal, yake cewa Imamu adh-Dhahabi, Allah ya mishi rahma, ya yi mishi muwafaqa game da wannan riwaya da muka faɗa a baya. Yake cewa ana game da wannan riwaya da zai kawo ta kai yanzu, shi yake cewa ana Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Mas'ud al-Ansari, Allah ya ƙara mishi yadda, qala, yake cewa aqbala rajulun hatta jalasa bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu inda. Yace wani mutum ya gabato, ya zo har ya zauna a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayin da muke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abi Mas'ud al-Ansari yake ba da labari, Yake cewa wani mutum ya zo ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai wannan mutum ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, amma assalamu alaika faqad arafna. Amma yadda za mu yi maka sallama mun riga mun san yadda za mu yi maka sallama, wanda ya riga ya koya musu yadda za su yi mishi sallama. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. To shine yake cewa fa kaifa nusalli alayka, to kuma yaya za mu yi maka salati? Idan nahnu sallaina alayka fi salatina sallallahu alayka, idan muka yi, idan nahnu sallaina alayka, idan muka yi maka salati a cikin sallanmu, sallallahu alayka, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan yana tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gaya mishi akan cewa yadda za su yi mishi sallama sun riga sun sani, amma kuma idan suka yi sallah yaya za su a cikin sallar su yaya za su yi mishi sallah? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu yadda za su yi mishi sallah, shine watan salatu Ibrahimiyya. Malam yake cewa wa fi isnadihi indahuma Muhammad bin Ishaq wa huwa mudallis, wa qad sarraha bit tahrif an Muhammad bin Ibrahim at-Timi. Yake cewa a cikin isnadin wannan hadisi da ya zo daga Musnad, a cikin Musnad na Imamu Ahmad wal Mustadrak na Hakim, a cikin isnadin su akwai Muhammad bin Ishaq, ya kasance shi kuma yana yin tadlisi, amma a wannan ruwaya ya bayyana ƙarar cewa ya ji hadisi daga, bi ma'ana an gaya mishi hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana ya bayyana cewa yake cewa inda yake cewa faqala wa haddathani fi salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana an bani labari, an gaya mini game da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Idha al-mar'u al-muslim salla alaihi fi salatihi, idan mutum musulmi ya mishi sallah a cikin sallar shi ta farilla ko ta nafila. Yake cewa waɗanda suka gaya mini wannan, waɗanda suka rawaito wannan hadisi, wanda ya rawaito shine Muhammad bin Ibrahim al-Harithi at-Timi, wanda ya karɓo wannan ruwaya daga Muhammad bin al-Harith, Muhammad bin Ibrahim at-Timi. To shi ma yake cewa wa fi hadha dalilun ala annahu yujma' fi akhir as-salati bayna as-salati bayna as-salami was-salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa a cikin wannan riwaya akwai dalili wanda yake cewa lallai, wanda yake nuna ga cewa lallai ne sai an hada yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama da kuma salati a cikin sallah. وقد نقل ابن كثير في تفسيره القول بوجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد الأخير. Yake cewa hakika Ibn Kathir, Allah mishi rahma, ya nakalto a cikin tafsirin shi da wajabcin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati bayan tashahhudi na ƙarshe daga Imamu Ash-Shafi'i da kuma Imamu Ahmad, akan cewa yin hakan wajibi ne, da kuma Ishaq bin Rahuya. Shi ma yake cewa hadith Abi Mas'ud radiyallahu anhu alladhi taqaddam yadullu ala dhalik. Hadith Abi Mas'ud wanda ya riga ya gabata yana nuni zuwa ga haka, kama qala Ibn Kathir rahimahullah, kama yadda Imam Ibn Kathir Allah mishi rahma ya faɗa. Yake cewa jumhurul ulama ala alqawli bi adam alwujub. Yake cewa jamhurin malamai sun tafi akan cewa ba wajibi bace, sunna ce. Yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah ba wajibi ba ne, sunna ce. Waɗanda sun kafa hujjoji kamar haka, suna cewa hadisan da sahabban da suka rawaito tashahhudi na ƙarshe ba su rawaito da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Hakanan Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wannan balaraban ƙauyen nan yadda zai sallah, a ciki bai zo ya ce, bai zo da siga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya mishi yi mishi salati a cikin sallah ba. Waɗanda suka tafi akan sunna ce kenan. Amma kuma waɗanda suka tafi akan cewa wajibci ce, rukuni daga cikin rukunan sallah, idan ma mutum ya bashi bai ba, ba shi da sallah, bi ma'ana baya faɗuwa a bisa kuskure ko kuma da gangan, wajibi ne mutum mai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen sallar shi. Wanda sun kafa hujja da wannan hadisi da mu karanta, wanda wannan mutumin ya zo ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da sabban shi suke kewaye da shi, da yake ce mishi, yi maka sallama mun riga mun sani, amma kuma yaya za mu yi maka sallah a cikin sallan mu? Kaga anan ya nasanta a wannan ruwa, ya nasanta cewa mai a cikin sallah ya za shi mishi salati. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mishi. Sanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin sallar shi yana yin wannan salatul Ibrahimiyya din, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, wanda ka'ida ne a wannan babi na koyar da sallah, inda yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzon Allah yake cewa ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin salati a gare shi a cikin sallah, salatul Ibrahimiyya. To da wannan waɗanda suka tafi akan wannan wajibci ne sun kafa hujja da waɗannan hujjoji, wanda yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati kamar da muka sani yana da falala matuƙa sosai, wanda ya zo a cikin hadisi dukkanin wanda yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati guda ɗaya, Allah zai mishi guda nawa? Guda 10. Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi guda 10. Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi guda 10, zai yabe shi a fadan shi. Sannan kuma ga ladan da mutum zai samu. Sannan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati yana tafiyar da damuwa, yana kawo sauƙin al'amura, yana tafiyar da dukkanin wani baƙin ciki. Sannan kuma idan ana bin ka bashi, ka lizimci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ita ma wata ƙofa ce da Allah subhanahu wataala zai warware maka matsalolinka. To saboda haka mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da falala matuƙa. Dukkan wata wani kunci da kake fama da shi, ko wata fatara, ko bashi yayi maka yawa, to Allah subhanahu wataala zai yaye maka wannan kunci. Sannan Allah subhanahu wataala zai yassara maka yadda zaka biya bashinka. Malam yake cewa wa tu'jibuni qissatu li ahli al-fudala. Yake cewa wata qissa daga cikin mutane na ƙwarai. Malam zai ba mu labarin wata qissa ne anan. Yake cewa tana ta burge ni. Wa huwa Shaykh Thani al-Mansur rahimahullah min al-Jubail fi al-mantiqah ash-sharqiyya min al-mamlakah al-arabiyyah as-saudiyya, sami'tuha minhu mimman sami'aha minhu madmunuha. Kisha wannan qissa ta faru ne daga wanda wani sheikh ne, wani malami ne, sunan shi Thani al-Mansur, Allah ya mishi rahma, ya riga ya rasu, Allah ya mishi rahma. Yana wani guri da ake cewa mantiqatu sharqiyya a ƙasar Saudiya. Malam yake cewa ina ji wannan kissa game da wanda ya ji ta daga bakin malam. Yake cewa annahu zara ihda duwal allati futina ba'd ahliha bil bina' 'ala al-qubur wal ghulu fi ashabiha. Shi wancan malam Thani Mansur, malamin ya ziyarci wata ƙasa wacce wannan ƙasa suna daga cikin ƙasashen da aka jarabce su da yin gine-gine akan kaburbura da kuma yin guluwi game da waɗanda suke kwance a cikin wannan kaburbura. Yake cewa falaqiya jama'atan fi masjidin fihi qabrun lamazuhu wa ahlu baladihi bi annahum la yuhibbuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa sai waɗansu mutane Suka gamu da shi a cikin wani masallaci, wanda a cikin masallacin akwai kabari. Sai suke kaman gayawa shi wannan malami magana da shi da mutanen ƙasar shi akan cewa ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana suke sukan su akan cewa su ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutanen ƙasar shi. Bi ma'ana Saudiya ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka shi ma malamin baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine wannan malami yake tambaye su, faqala lahum, sai da su: hal fi biladikum hanatun lil khumur wa amakin lil ahli wal fujur? Yake tambaye su, shin a nan garin, a cikin garinku, akwai guraren da ake sai da giya, akwai guraren da ake sai da giya, ake shan giya, da kuma guraren da gidaje ne na karuwai ake fasikanci? Sai suka ce qalu na'am kathira. Sai suka ce eh, ga sunan da yawa guraren da ake sai da giya, ake shan giya, da kuma gidajen karuwai inda ake fasikanci. To shine malam yake ce musu, faqala inna biladina laysa fiha wala muhallun wahid. Yake cewa mu a garinmu irin waɗannan gurare babu koda da guri ɗaya. Biya babu inda ake sai da giya, sannan kuma babu inda zaka ce gashi gidan karuwai ne, babu shi. Wa qala lahum aidan, sai malam ya ƙara tambaye su: ma hukmu salat ala nabi sallallahu alaihi wasallam indakum fi salat? Yake tambaye su menene hukuncin yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah? Qalu mustahabba. Sai suke cewa ai mustahabbi ne yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, bi ma'ana sunna ce, mustahabbi ne yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Qal, sai yake ce da su: fa innaha indana ruknun, idza lam ya'ti biha al-musalli fi salatihi la tasihhu salatuhu, faman yakunu al-aula idan bi mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shine malam yake gaya musu, yake ba su amsa daga cewa su a gurin su, a garin su, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati a cikin sallah rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Bayan dukkan abin da aka ce rukuni, to idan babu shi fa babu sallah kenan. Dukkan kamar da karatunmu na baya, dukkan abin da aka ce rukuni ne daga cikin rukunan sallah, to idan babu shi babu sallah, sallah ta riga ta ɓaci. To shine yake ba su amsa akan cewa su suna ganin rashin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati yana ɓata sallah, saboda mai rukuni ne a gurin su. To shine yake cewa to mu da ku wane ne ya fi cancanta da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bi ma'ana shi da su, bi ma'ana wannan ƙasar da mutanen ƙasar da kuma ƙasar Saudiya, su wane ne suka fi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To wannan kisa ce da malam yake cewa ta burge shi. Bi ma'ana anan malam kamar yana lizimta musu akan cewa su ne ma suka fi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda a garin su babu inda ake badala, babu wajen shan giya, babu gidajen karuwai. Sannan kuma suna ganin yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati a cikin sallah rukuni ne, ba mustahabi bane, wanda barin shi yana bata sallah. To shi malam ya ci gaba da cewa wa ma dhakarahu rahimahullah wadihun fi mas'ala. Bil munasiba, da yawa da zaka ji waɗansu suna jifan ahlus sunna akan cewa ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ba gaskiya bane. Babu wanda ya kasu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me ake cewa ba sa son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Saboda suna kira me akan ayi riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda suna yaƙi da bid'a, dukkanin abin da yake ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba addini bane, kuma aka jingina shi a cikin addini, to suna yaƙi da wannan. Waɗanda waɗansu mutane sun ɗauki irin wannan abin a matsayin addini ko kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da za ka ji wani yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan me? Ya biya mishi bukatun shi. Yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye mishi damuwar shi, ya ba shi haihuwa, Bi ma'ana yana ɗaukan haƙƙi na Allah subhanahu wataala yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shirka ne. To irin waɗannan mutane idan aka zo ana nuna musu kuskuren haka akan cewa haka ba daidai ba ne, ya saba wa kowan manzon Allah, to sai suna jifan mutane daga cewa su ba sa ƙaunar manzon Allah, su maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To saboda haka wannan da'awa ba gaskiya ba ne ba. Ahlus sunna suna kira ga abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kafa a yi riko da sunnar shi, sannan kuma suna kiran mutane akan su riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi aikatawa, sawun a sallah ne, sawun a rayuwa ne ta yau da gobe, sawun a mu'amala ce ta zamantakewa, sawun a kasuwanci, a cikin komai. To suna kira ne akan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah manzon Allah ne, shi ba Allah ba ne, ba a bautata mishi, shi ɗan saƙo ne na Allah. To saboda haka suna yaƙi ga dukkanin wanda ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba shi haƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa za ka ga suna cewa waɗannan mutane Ahlus suna ba maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Malam yake cewa wa ma zakarahu rahimahullah wadihun fil mas'alati al-awwal. Abinda malam ya faɗa abu ne bayyananne a cikin mas'ala ta farko. Yace wa amma al-mas'alatu thaniya, amma mas'ala ta biyu, fal qawlu bil istihbabi. Bi ma'ana malam yake cewa abin da malam ya faɗa akan cewa wajibi ne yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, yake cewa wannan mas'ala ce a bayyane wacce muka karanta. Yake cewa wa amma al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, fal qawlu bil istihbab, faɗin cewa hakan sunna ne, mustahabbi ne, qawlu jumhurul ulama kama taqaddam, wanda wannan ita ce maganar jumhurin malamai kamar yadda ya riga ya gabata. Malaki lakin ma zakarahu la ba'sa bihi li kaunihi fi maqam al-mujadala wal ihtijaj ala man lamaza ahli sunna fi hadhihi al-bilad bima hum bura'a minhu bara'at ash-shams min al-lams. Malaki ce amma abin da wancan malami da ya wancan ziyara ya faɗa, to ya faɗa ne a babi na mujadala da kuma kafa hujja ga waɗanda suke cin fuskan Ahlus sunna, musamman ma a wannan ƙasa da ina nufin ƙasar Saudiya, wanda su kuma sun barranta ga wannan zargi da ake ci musu akan cewa ba sa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda rana mutum ba zai taɓa ta ba, to haka su ma sun barranta da wannan akan cewa ba sa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna daga cikin mutane na gaba-gaba wajen kira a ɗabbaka shari'a, a ɗabbaka addinin Allah kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Malaka shawa aqulu idafatan ila ma zakarahu. Maran zai ƙara ba mu wani labari, wata ƙisa a wani abin da ya faru kamar yadda ƙarin abin da wancan malam ya faɗa. Yake shafa innal quda fi hadhihi bilad, yake cewa haƙiƙa alƙalai a cikin wannan ƙasa, bi ma'ana ƙasa ta Saudiya, yaquduna bi ahkam ash-shari'ati ar-rafi'a, suna yin hukunci, suna yanke hukunci ne da abin da ya zo na shari'a alqur'ani da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa amma zalika al-balad wa aktharu al-bilad al-ukhra, amma wancan gari da malam ya je ya kai ziyara da kuma mafiya yawa daga cikin garuruwa na musulmai, falqudatu fiha yahkumuna bil qawanin al-wad'iyya. Yake cewa alƙalai a cikin waɗannan ƙasashe suna amfani ne da constitution, suna amfani da dokoki waɗanda aka samar da su. Yake cewa fi hadhihi al-bilad kulliyatun adida bismi kulliyati shari'a. Malaka ce a cikin wannan ƙasa ta Saudiya akwai faculties masu yawa waɗanda suke ɗauke da suna da kulliya ta shari'a, bi ma'ana a cikin universities kenan akwai kulliyat na shari'a. Zaka an ce wannan kulliyar shari'a ce, bi ma'ana faculty ce ta shari'a.
Yake cewa wa min kharrijiha yaqtalu quda, kuma a cikin waɗannan kulliyoyi na shari'a ake waɗanda suka riga suka yi graduating, a cikin su ne ake zaɓen me, ake zaɓen alƙalai. Bi ma'ana alƙalai ne waɗanda suka kwankwaɗi ilimi na shari'a, yadda shari'ar musulunci take, yadda alƙali zai zartar da hukunci a bisa tafarki na shari'a. Malam yake cewa fajulluha wa amma albilad al-ukhra, yake cewa amma sauran garuruwan musulmai, fajulluha in lam yakun kulluha, yake cewa mafi yawan su idan ba su kasance ga baki ɗayan su ba ma, idza wujida fiha shay'un min dhalika fa innahu yutlaqu alayhi ismu kulliyati shari'ati wal qanun. Malam yake cewa idan kuma an samu irin haka, an samu faculty na shari'a a cikin waɗannan garuruwa na musulmai a cikin jami'o'insu, to ba a kiransu da kulliyar shari'a, ana kiransu da kulliyar shari'a wal qanun. Bi ma'ana ana kiransu kulliya ta shari'a da kuma constitution, bi ma'ana qanun, bi ma'ana dokokin da ɗan adam ne ya riga ya samar da su. Yace wa hadhihi tasmiya tu'adil ismu kulliyati al-haqq wal batil. Malam yake cewa wannan suna da aka sanya waɗannan kulliyoyi, faculties, a sauran jami'o'i na garuruwan musulmi, to kaman ka ce kulliya me kulliya ta, bi ma'ana kulliyatul haqqi, kaman ka ce kulliya ce ta faculty ne na gaskiya da kuma na ƙarya. Bi ma'ana kulliyatul shari'ati wal qanun, kamar zaka ce faculty ne na gaskiya, wata shari'a gaskiya ne, alqanun shine me batil ne. Bi ma'ana alqanun dokoki wanda aka samar da su, wanda suke ake zartar da hukunci a kansu, za a jingine abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan me wannan batil ne. Malaka cewa fi am, a cikin shekara ta 1397 yake cewa ya ziyarci Pakistan, sai waɗansu lauyoyi suka kiran shi akan ya zo ya ce wani abu, bi ma'ana ya zo ya gabatar da wata kalima. To shine malam yake cewa faqtarahtu alaihim fiha an yabhathu an mihanin ukhra tibbiya ghayr mihnat al-muhama. Malam yake cewa sai ya ba su shawara akan su sami su nemi abin akan, bi ma'ana su abin da suke so yayi magana akan shi ya kasance yayi magana akan wata sana'a kamar ta likitanci ko kuma wani abu da sauransu. Bi ma'ana baya so yayi magana akan abin da ya shafi me, akan abin da ya shafi magana ta alƙalai ko kuma abin da ya shafi magana ta lauyoyi. To shine malai wanda sun mishi iktirahi akan ya magana akan alwikala fil khusum fi mahakim ghairi shar'iyya. Bi ma'ana ya malam yayi magana akan wakilci a cikin husuma, bi ma'ana wakilci a cikin husuma a cikin kotunan da ba na shari'a musulunci ba. Bi ma'ana matsayin wakilci, barista ya je kotunan da ba na shari'a musulunci ba ya wakilci wani akan wani al'amari nashi. Me hukuncin haka a shari'a? Suna so malam yayi magana akan wannan. To shine malam yake gaya musu akan su canza da wani abu wanda ba wannan ba. To shi malam yake cewa zurtu rais Diya al-Haq rahimahullah wa shakartuhu ala al-juhud allati kana yubdhiluha li tatbiq ash-shari'ah al-islamiyya. A wancan lokacin yake cewa sai ya ziyarci shugaban Pakistan a wannan lokaci, wanda shine Diya al-Haq, Allah ya mishi rahma. Yace sai ya gode mishi a bisa ƙoƙarin shi da yake yi wajen ya ga an ɗabbaka shari'ar musulunci a Pakistan. Yake cewa kana mimma qultuhu lahu, yana daga cikin abin da nace da shi, innal farq bayna ash-shari'ati al-islamiyya wal qawanin al-wad'iyya, lallai bambancin da yake tsakanin shari'a ta musulunci da kuma ƙanuni, bi ma'ana da kuma dokokin da aka samar da su wanda ba na musulunci ba, Yake cewa kal farq bayna Allah wa khalqihi, kamar bambanci ne tsakanin Allah da bayin shi. Yake cewa li anna shari'ata wahyu min Allah, domin ita shari'a wahayi ce daga Allah. Shari'ar musulunci wahayi ce daga Allah, alqur'ani ne da kuma suna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wal qawanin wada'aha wal qawanin wad'un min khalqillah. Amma su kuma waɗannan constitution din ba shari'a ba ce ta Allah subhanahu wataala, a'a, mutane ne suka samar da su. Yake cewa as'alullah azza wa jalla an yuwaffiqa al-muslimin li tahkimi shari'ati rabbihim liyadhfaru bi sa'adati ad-dunya wal akhirah. Yake cewa yana roƙon Allah subhanahu wataala akan ya yi wa musulmi tawfiki wajen su ga sun bi ma'ana akan ya kasance sun gabatar da shari'ar musulunci a cikin garuruwansu domin su rabauta da jin daɗin duniya da kuma na lahira. Wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa, malam zai kawo wasu ayoyi da suke nuni mai akan abin hukuncin Allah subhanahu wataala. Alƙali idan zai yi hukunci, ya hukunci da Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yanke. Kada bawa ya yi hukuncin kanshi a cikin shari'a ta, bi ma'ana a cikin shari'a ya kasance mun gabatar da shari'ar musulunci, ya kasance ita ce take da sai a cikin dukkan al'amuranmu, na auratayya ne, na husuma ne, na kasuwanci ne, na dukkanin na kisasi ne, dukkanin wani abu ya kasance mun riga mun gabatar da shari'ar musulunci, wanda wannan shine tsira, wanda kuma wannan shine me shine samun nasara a nan gidan rayuwar duniya da kuma lahira. Wa qad qala Allahu azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Allah a nan yake tambaya, yake cewa yanzu shin yanzu hukuncin jahiliya suke nema, suke so? Wa fi Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawan hukunci ga mutanen da suke da sakankancewa, bi ma'ana ga mutanen da suka yi imani suka sakankance da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Shin akwai wanda Allah subhanahu akwai, shin akwai mutumin da yafi Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawan hukunci? Shin mutane suna son hukuncin jahiliya, hukuncin da yake da aka gina shi a bisa zalunci da danniya, ko kuma hukuncin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gina akan adalci? Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ga mada Ahlul kitabi inda yake cewa walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah yake cewa da a ce sun tsayar da aiki da at-taura da injila da kuma abin da aka saukan musu daga ubangijinsu, da sun ci ta samansu da kuma ta ƙarƙashin ƙafafuwansu. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan cewa da a ce Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, sun tsaya sun yi aiki da abin da yake cikin attaura da kuma abin da yake cikin injila da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi a cikin alkur'ani mai girma, da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe musu ƙofofin sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe musu ƙofofin sama na arziki, yana ruwa ya sauka, ƙasa ta fitar da arziki mai yawa, bi ma'ana a samu wadata. Bi ma'ana wannan aya tana nuna mana inda a ce mutane za su tsayar da abin da yake cikin alƙur'ani, su tsayar da shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, su dinga bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala sau da ƙafa, da Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata su, ya saukan musu da arziki ta samansu da ƙasansu. Amma me rashin yin hakan me yake kawa? Yana kawo ƙuncin rayuwa da kuma fatara da kuma karyewan tattalin arziki. Saboda me? Ba a yi aiki da shari'an Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci bayin shi, ya halicci duniya, kuma ya samar da tsarin da yake tafi da wannan gidan duniya. To matuƙar muka ce za mu hukunci da abin da yake na son zuciyarmu ne kuma abin da muke gani, to lalle ba za mu ga daidai ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine alimul ghaibi wash shahada. Allah shine wanda ya san abin da ke ɓoye, shine kuma wanda ya samar da wannan halitta, ya san halinsu, sannan kuma ya saka musu da yadda za su gabatar da hukunci, wanda idan suka bi wannan hukunci To fa rayuwarsu za ta tsayu, rayuwarsu za ta yi kyau. Amma da zarar sun riga sun karkace, to fa babu abin da za su gani sai ci baya, sai tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman ittaba'a hudaya fala khawfun alai faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ke cewa dukkanin wanda ya bi shari'ata, to fa tsoro ba zai same shi ba. Tsoro mai ba zai same su ba. Dukkan waɗanda suka bi shari'ar Allah, tsoro ba zai same su ba. Haka kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Kun ga kenan rashin bin shari'a ta Allah fa me yake bayarwa? Yana haifar da tsoro, yana haifar da baƙin ciki da rashin zaman lafiya. Saboda me? Ba a yi aiki da shari'ar Allah subhanahu wataala ba. Haka nan Allah ke cewa faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Dukkanin wanda ya bi shari'a ta ba zai taɓe ba kuma ba zai wahala ba. Kuma kenan ma'ana dukkanin wanda bai bi shari'ar Allah ba zai taɓe kenan. Taɓewa tana nan da kuma samun wahala a cikin rayuwar duniya da lahira. Allah ke cewa man a'rada an dhikri, dukkanin wanda ya bujirewa alqur'ani, an batuna wato alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka. Lallai yana da zai rayu rayuwa ta kunci, rayuwa ta wahala, rayuwa ta kunci. Allah ke cewa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tayar da shi a ranar gobe alkiyama yana makaho. Haka nan Allah ya faɗa cikin wata sura, suratul A'raf, inda yake cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Allah a nan yana yin umarni akan me mu bi abin da ya saukan mana na alqur'ani. Kada mu ruki, kada mu bi abin da ba nashi ba. Kada mu ruki wani alqur'ani ya kasance wannan abun shine ya fi soyuwa a tare da mu. Muna gabatar da wata shari'a wacce ba ta alqur'ani ba. Muna gabatar da wani hukunci wanda ba na alqur'ani ba. Malam ke cewa wala shakka anna mahabbata rasul sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana bi ikhtisar abin da muka faɗa, yin hukunci da shari'ar musulunci to yana kawo zaman lafiya, yana kawo saituwar rayuwa, yana kawo arziki, yalwa, a samu jin daɗin, a samu mai jin daɗin rayuwar duniya da kuma jin daɗin rabauta da aljanna ranar gobe alƙiyama. Amma kuma akasin hakan fa me yake haifarwa? Wallahi musulmai, ƙasashen musulmai ba za su taɓa ganin samun nutsuwa da ci gaba ba matuƙar ba su gabatar da shari'ar musulunci ba, matuƙar ba ɗabbaka shari'a ba. Wallahi ba za a taɓa ganin ci gaba ba, ba za a taɓa ganin samun kwanciyar hankali ba. Dukkanin koda a ce za a gani a zahiri, to amma wallahi ba haka yake ba. Babu abin da zai samar da tsaro, babu abin da zai samar da yaura arziki da zaman lafiya fiye da a gabatar da shari'ar musulunci, a gabatar da ita yadda take, ba tare da an bi son zuciya ba, a gabatar da ita yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo saƙon Allah, kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da ita. To idan aka yi haka shine za a samu warware al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa shugabanninmu ikon ɗabbaka shari'a ta musulunci da ake da ita. Malam kisha wala shakka anna mahabbata rasul sallallahu alaihi wasallama yajibu an takuna fi qalbi kulli muslim. Ci babu makawa cewa soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wajaba ta kasance a cikin zuciyar kowanne musulmi. Fawqa mahabbatihi li abihi wa ummihi wa ibnihi wa ibnatihi, sama da san da yake wa mahaifin shi, sama da san da yake wa mahaifiyar shi, sama da san da yake wa ɗan shi, sama da san da yake wa ƴar shi. Bi ma'ana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar shi ya kasance tafi ita ce ƙololuwa sama da san kowa. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayanku ba zai cika ba, ɗayanku ba zai yi imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi game da akan mahaifin shi da kuma ɗan shi da kuma sauran mutane gabaki ɗaya. Bi ma'ana ba za ka yi imani ba har sai ya kasance san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarka yana sama da san kowa. To shine a nan ka cika cikakken musulmi, ka cika Cikakken musulmi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Haka nan an karbo daga Anas radiyallahu anhu. Malaki ce wal alamatu alwadihatu aljaliya li mahabbati rasul sallallahu alaihi wasallam innama hiya ittiba'u was-sayru ala nahji. Yake cewa malam yake cewa alama wacce take a bayyane na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutum ya bi shi sau da kafa, shine kai riko da sunnar shi, kai aiki da abin da ya koyar, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. To wannan ita ce alama wacce take a zahiri a bayyana cewa kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan da baka san shi, baka ƙaunar shi, da ba za ka yi koyi da shi ba cikin al'amura da yawa, ba za ka yi koyi da shi ba. To lalle idan kana so ka kiyasta yaya san ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, to ka duba ga yaya kake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya riƙonka da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wannan aya mizani ce, ma'auni ne da take nuni ga yaya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance. Idan mutum yana ce yana iddi'ai, yana da'awan cewa yana shi mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to yaya yake da wannan aya? Allah yake cewa ku kace in kun kasance kuna so na, in kun kasance kuna son Allah, kuna ƙaunan Allah, to ku bi ni, bi mana bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu, Allah subhanahu wataala ya gafarta muku laifuffukanku da zunubanku. Allah subhanahu wataala mai gafara ne, mai jin kai ne. Yayin wa masu albarka, wannan shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu bi shi sau da kafa, mu gabatar da shi maganar shi da aikin shi a bisa soye-soyen zuciyoyinmu, a bisa sama da kowa. Kada a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ga wani ya ce, sa'un malaminka ne, shehinka ne, ko wane ne, ka fifita faɗin wannan malami ko shehinka akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakin idan ka ce kana son manzon Allah, ka kenan ƙarya kake yi. Addinin ka bai taɓa cika ba, wallahi sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Duk wani a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Duk wani wanda za ka yi wa biyayya, to a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Idan manzon Allah ya ce abu kaza, to magana kowa yadda ita ake yi, ko da ta mahaifinka ce, ko da ta mahaifiyarka ce, ko ma ta wane ne. Idan manzon Allah ya ce kaza, sai dai babu abin da za mu ce, sai dai mu ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. To da wannan ne za mu tsira, da wannan ne zai nuna cewa muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkanin abin da za mu faɗa a baki amma ba a aikace ba, to wannan maganar banza ce kawai. Dukkan abin da mutum zai dinga da'awa cewa yana son kaza, yana, amma a aikace baya yi, kun ga kenan akasin haka kenan. Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu daga cikin masu yi mishi biyayya a kowane lokaci. Allah subhanahu wataala ya sa mu kasance masu ɗabbaka shari'ar musulunci a cikin rayuwanmu, a cikin gidajenmu, a cikin mu'amalarmu, a cikin kasuwancinmu, ya kasance mun fifita abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan komai. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan karatu a yau, sai kuma insha Allah Allah subhanahu wataala ya kai mu ranar Alhamis, in Allah ya raya mu da rai da lafiya. Akwai mai tambaya? Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya na, idan mutum yana cikin sallar jami'i kuma liman ya zo daidai gaban tahiya na ƙarshe, to sai kuma kai da kake mabiyi kana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad Wa ala ali Muhammad, baka kai ga ƙarshen masu jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka ci za ka gama kwakwaje za ka ci gaba. Kai da kake mamu.
Al'afdal, tunda rukuni ne, liman ya riga ya yi sallama, yana tambaya game da idan mutum yana bin jam'i liman, sai kuma a cikin tahiyya yana cikin yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, sai liman yayi sallama, shin yaya zai yi? Shi ma zai sallama ne ko kuma zai tsaya ya kammala sai ya sallama? Al-afdal shine me ka tsaya ka kammala sai kai sallama, tunda tsakanin kammala ai ba lokaci ba ne mai yawa, sai ka kammala salati da salami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaso sai kai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu. To abin da muka faɗa dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi albarka mai amfani. Maron Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan matsaltsalu da fitintunu da muke fama da su a cikin wannan ƙasa, Ubangiji mara roƙonka Allah ka yaye mana su, Allah ka mana sauƙin lamura, Allah ka mana sauƙi, Allah ka azurta mu da shugabanni na gari masu jin tausayin talakawansu. Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu da shugabanni na gari. Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu da shugabanni na gari. Marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ya gafarta ma gabatan mu, Allah ka yi musu rahma. Dan ta mu ta zo, ya Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah subhanahu wa ta'ala ka yi mana kyawun ƙarshe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.